Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wani shirin na Idon Mikiya, wanda kan zo muku a wani ɓangare na shirin Karin Kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci kan muhimman abubuwan da kuke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A zauren namu a yau akwai Malam Nasiru Zaharaddin, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Dr. Yusuf Aliyu Harande, shi ma dai ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ga kuma Sha'ibu Mungadi, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A shirin namu na yau, wanda ni Abubakar Matazu zan gabatar, za mu duba matsalar talauci ne a Najeriya, inda a 'yan kwanakin nan a wajen wani taro da aka yi a nan Abuja na duba tsarin tattara kuɗaɗen haraji na gwamnati, shugabar wato ƙungiyar Action Aid, ƙungiyar agaji da Action Aid, NAOB, take cewa akwai kimanin 'yan Najeriya miliyan 82 da ɗoriya da ɗigo tara, kamar da ta ce, a waɗanda suke rayuwa ƙasa ta wato rayuwa cikin tsananin talauci. Idan aka ce cikin tsananin talauci, sai mai la'akari da ƙiyasi ko kuma a mizanin Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa duk mutumin da ke rayuwa a kan ƙasa da dala 1 a rana, to yana da za a iya cewa yana cikin matsanancin talauci. Dalar nan yanzu kusan naira 500 take. To idan aka duba cikin abubuwan da aka kawo misalai da suke kawo haka, akwai 'yan Najeriya da yawa, mata da matasa, waɗanda harkokin rayuwarsu da sana'o'in da suke yi ba su dogara da gwamnati ba, suna yin harkar kasuwa ne. To amma kuma akwai matsaloli da suka haɗa da hauhawar farashin kayayyaki, kayan abinci sun tashi, farashin mai ya ƙaru, man fetur nake magana, sannan ga ƙarin wutar, wato tsadar ko kuma kuɗin wutar lantarki. Waɗannan duk abubuwa ne, duk da cewa ƙasa ce ta dogara kusan kashi 80% na arzikin da ke shigo mata daga mai ne. To a jama'a ƙasar suna da wato wani tattalin arziki, wasu suna nuna kamar tattalin arzikin ma ya zama biyu: akwai na ɓangaren gwamnati wanda ake amfani da alƙaluma da sauransu, akwai kuma na ɓangaren bayan fage wanda babu wata ƙididdiga cikakka ta sana'o'in da ake yi da abin da mutane suke samu. Shin wannan alƙaluma na miliyan 82,900,000, kusan miliyan 83 ake magana suna rayuwa ƙasa da talauci, wato kila ma kusan rabin jama'a ƙasar nan kenan. Malam Nasiru Zaharaddin, me wannan yake nunawa?
To, ko da irin sace-sacen da aka yi kwanan nan, ai zai tabbatar mana da cewa akwai wani abu kamar haka.
Kamar wawasan na
Wawasan nan da aka ta yi, da an ga cewa an balle wani wuri, ka ga mutane har kashe mutane ake a gurin, wani ya take wani, ana turereniya. To wannan shi kansa wata manuniya ce ta cewa wannan abin ya yi. Kuma shi kansa Bankin Duniya ai kwanan baya ya fito ya faɗi cewa Najeriya ita ce headquarter ƙasashe masu talauci na duniya. To kaga dukkan waɗannan abubuwa ne da suke nuna wannan.
Wato karkace na katse maka hanzari. Idan aka yi maganar talauci a duniya, ana magana akwai ƙasashen da suka fi talauci, wato waɗanda ba su da kuɗin shiga da suka taka kara sun karya. Akwai kuma ƙasashen da ba lallai suna da talauci ba, amma kamar Najeriya tana da arzikin mai, amma kuma yana iya yiwuwa al'ummata suna da talauci saboda ƙila arzikin baya kaiwa ga inda talakawa.
Ƙwarai, talaucin wato kuɗin baya kaiwa ga talakawa. Ko da kasafin kuɗi aka yi, idan ka duba ka ga ana magana tiriliyoyi, sai ka je ka tattara, sai ka ga mutum miliyan 100 ma ba san an yi wannan kasafin kuɗin ba. To abin da yake faruwa shine, wato ita gwamnati maimakon ta rage wasu abubuwan, farashin wasu abubuwan, kamar farashin wuta, farashin man fetur, farashin ruwa kansa, ba a yin haka. Amma ƙasashen da kamar ƙasar China, me yasa ta bunƙasa duk da cewa suna da mutum miliyan 1,400,000 na ɗan adam? Amma duk da haka za ka ga cewa kowa yana cikin wani hali na cin abinci, ba zai rasa wasu abubuwan da yake yi ba.
Ba yunwa.
Ba yunwa, kuma ma ba talauci ɗin. Abin da yake faruwa shine su a can ƙasashen kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin fetur kansa, duk da ba sa haƙo fetur kamar yadda muke haƙo shi a nan, su ma kai musu ake yi. To suna ƙoƙari su riƙa rage waɗannan abubuwan, saboda ta hanyar nan ne mutane za su sami ayyukan yi. Sai ka ga cewa Shi isa mutane ke zuwa China. Yadi irin na atamfa wanda in an yi shi in a China ne ka je ka siyo shi, sai ka zo da shi Kantin Kwari ka sai da shi ₦920. Amma in a Kano kai wannan yadin a masana'antar Kano, saboda kuɗin wuta ko diesel da zaka biya, saboda kuɗin ruwa, saboda hidimomi iri-iri, sai ka ga in ka yi shi kana so ka ci riba, in a Kano ne sai ka sai da wannan yadin 2,000 maimakon 900, wanda in ka kawo shi har zuwa Kantin Kwari ka sayar 900, in a China ka siyo za ka samu riba. Saboda wannan rage-ragen da ake yi, su gwamnatocinsu ta haka suke kambama, suke haɓaka tattalin arzikinsu. Mu ku a nan koyaushe so ake a sa mutum haraji, koyaushe mutum sai ya biya wani haraji ko na menene, domin a tabbatar da cewa an ta tara wannan harajin. Kuma daga ƙarshe sai ka ga wannan harajin wasu ne ƙalilan da suke gwamnati ko majalisa su ne suke cinye wannan harajin da aka tattara.
Amma kamar a wannan karan na ga a wajen taron a magana da ake yi, wato akwai buƙatar a tsaftace a kuma bunƙasa, kyautata yadda a inganta tsarin karɓar haraji saboda gwamnati ta iya aiwatar da kasafin kuɗin da take yi. Kamar ba sau ɗaya ba sau biyu, wata sa'a za a shirya kasafin kuɗi sai kuma an zo an sake duba shi, a dubi hanyoyin da za a iya samo kuɗin da za a iya cike wannan gibi. Dokta, idan na zo gare ka, wannan magana ta tsadar abinci, tsadar kayayyaki, hauhawar farashi da ake ta samu a Najeriya, shi ma ana ganin yana daga cikin abin da ke ƙara kawo raɗaɗin talauci, don saboda idan a da mutum yana iya ya ci abinci da ₦500 misali, yanzu kusan komai ya ƙaru, gero ya ƙaru, da masara ta ƙaru. A wani lokaci ana magana kuɗin so buhun gero wajen kusan 20,000 da masara, wanda a da kuwa an san cewa shinkafa ma bata kai 10,000 ba. To wasu kuma na nuna kasancewa tsarin tattalin arziki ne da wato ya dogara da shigo da mafi kayayyaki da yawa da za mu amfani da su, har ma da kayan abinci, shi ya kawo wannan yanayi da ake ciki. Saboda haka dole sai an sake tsari, ya zama ana haɗa abubuwa, ana sarrafa su da yawa a cikin gida.
To zan ga ni a nan gaskiya zan ga ina da ja a game da masu ganin cewar kayayyakin da ake shigowa da su da ƙasashen ƙetare suke ba da gudunmawa wajen ganin an samu a wannan hauhawan kuɗaɗe na abun masarufi a Najeriya. Idan aka duba za ga cewar kamar a nan Najeriya akwai hukuma da ake da ita, amma hukumar nan kusan za a ce babu ta ma gabaki ɗaya.
Ta sa ido kan ko ƙayyade farashi.
Ta sa ido akan farashi Kwarai da gaske. Yanzu ka duba ka ga yanzu ƙasa irin Amurka, akwai wanda muke magana da shi tun a shekarar 1983 ya je ƙasar Amurka ya karatu, ya dawo ƙasar nan a da 85. Yake tambaya na, ya ce a wannan lokacin ya san kiret ɗin kwai akan $1 da cent 25. Yake tambaya na a shekaru 2 da suka wuce nawa ake sai da kwai a Amurka. Na gaya mishi har yanzu kwan nan yana nan a wannan kuɗi, ana magana kusan shekara 30 da suka wuce. To kaga idan har a ce a Amurka ana da yanda ake ainihin tabbatar da cewar farashi bai tashi ba, ni a matsayina na mai sai da kaya ban zo kawai na sa farashi yanda raina ke so ba, to tabbas tabbas in a ce Najeriya za a kawo wannan tsarin, ya zama da cewar gwamnati tana kallon tsarin kuɗi da farashin kowane irin abu, to babu dalilin da zai sa a dinga samun hauhawa. Sannan kuma wannan talauci da yake ƙara ta'azzara a cikin al'umma ba zai je gaba ba, saboda tun a bara ka san shinkafa tana nan a ₦10, bayan da za a yi a bana a ce shinkafa ta kai ₦15,000. Yanzu mu ɗauki misali, idan ka duba shinkafa a bara an sai da buhun shinkafa kusan ₦16,000, 17,000, amma yanzu abin da zai baka mamaki shinkafa ta kai naira wajen 20,000 da wani abu. To ka gaya min ta ya za a yi a ce ba za a dinga samun waɗannan matsanancin halin rayuwa ga al'umma ba, sannan a ce mutum zai iya rayuwa ƙasa da $1. Kada fa mu manta ko a ƙasashen da suka ci gaba akwai talauci. Ƙasar Amurka akwai talauci, ba babu talauci ba. Kada mutane su ɗauka cewar a'a ƙasa ce mai arziki ba a da talakawa, akwai talauci. Amma dai abin da Amurka ta yi tafi a Najeriya ko ƙasashen Afirka shine an fi ƙarfin cimaka a ƙasar Amurka. Duk talaucin mutum a ƙasar Amurka ba zai kwana da yunwa ba, sai dai idan ya so. Saboda gwamnati ta fitar da wayansu tsare-tsare wanda babu yanda za a yi ɗan ƙasarta ya kwana da yunwa. To.
To a Najeriya kuma akwai wannan tsarin da za a ce wai gwamnati ma ta san a wane da ke ƙaramar hukuma kaza ya kwana da yunwa ko bai ci ba?
Mungadi, idan na fahimci dakta yana maganar kamar abin ne da ake cewa social security, wanda a wasu ƙasashe za ka ga ana ba duk wanda ba shi da aikin yi, ana ba shi wani ɗan allowance ɗin mako. Wani ma ba ko wasu matan daga sadda aka haife su ana ba su ɗan allowance na yara wanda zai tallafa ma iyaye wajen riƙe su, su ciyar da su, a yi su yi karatu. Idan kuma mutum ya kai mizanin ya aiki, yana neman aiki bai samu ba, shi ma akwai ɗan allowance da ake bashi. To wasu za su ce ai ƙasashen suna da wadata da za su yi haka nan, amma na sha jin a ƙasashen suna cewa ba wai wadata ce, ba wai kuɗin ne suka yi masa yawa suke yi ba, a'a, ba da wannan tallafi ga jama'a shi zai ba mutum natsuwar da zai iya yin rayuwa har ya tsaya ya nemi aiki, saboda matsawar talauci ya yi yawa to kuma aikata laifuka za su ƙaru. Don da wuya mutum ya ya kwana ɗaya, biyu, uku bai ci abinci ba idan yana da halin ya je wani abin da ba shi ba ne. Shin kana ga wannan tsari zai yiwu a Najeriya, ganin yadda aka kuka da cin hanci da rashawa da wane ne? Yanzu haka akwai shirye-shirye da gwamnatin tarayya na son ta fito da su ta hanyar babban bankin Najeriya, ta hanyar ɗaukan ma'aikata yan fawa da sauransu, amma sai a ta nuna kamar sai wanda ke da ƙafa ke iya samu.
Ai Matazu, babu wani shiri da aka iya yi ma talaka a wata ƙasa wanda Najeriya ba za ta iya ba. Najeriya ƙasa ce mai yawan arziki. Najeriya ƙasa ce mai yawan kafofi na samar da wato wadata ga 'yan ƙasarta. Abin nan da ka faɗa dai, kalmar nan da kowa ka ƙyama, wato cin hanci da rashawa, handama da babakere, su ne ke hana mahukuntan Najeriya su tallafa ma talaka. Akwai abubuwa da yawa da aka shirya, gwamnati ta shirya masu kyau shirye-shirye. Shirin nan na agaji ga matalauta ko waɗanda bala'o'i suka faɗa ma, sai ka ga al'umma gaba ɗaya na gari ɗaya sun bala'i ya faɗa musu, sun bar gidajensu, an kashe mazaje, an bar mata da marayu, sun je gudun hijira. Gwamnati ta ware wani abu don a kai musu su ci abinci. Wani mawadaci wanda yana da abin da zai ci da iyalinsa har iyakar rayuwarsa, shi zai dubi wannan abin da aka ce a kai ma waɗannan mabuƙatar ya karkatar da shi ya cinye. A halin yanzu muna nan da shari'a ana yi a Najeriya inda ake zargin tsohon sakataren gwamnatin Najeriya da karkata abinci da aka ce a kai ma 'yan gudun hijira, ya karkatar da wasu tureloli na abinci waɗanda ba a buƙatar da yake da su. Kwana-kwanan nan an yi zanga-zanga 'yan SARS, an fashe rumbuna, an isko indomi da sauran kayan abinci waɗanda suna iya ma lalacewa idan ba a raba su ba. Mahukuntan Najeriya sun adana, ga mabukata can suna nema, suna buƙata. In ka je wajen 'yan gudun hijira, ana zargin shinkafa da kayan abincin da aka ce a ba su, jami'an da aka danka ma haƙƙin su taimaka su ba su wannan, su ke karkatar da su a sake zuba su a wani buhu, saboda buhun da ke ɗauke da wannan abincin yana da rubutun da za a iya gane, sai a samu wasu buhuna a zuba a je a sai su a kasuwa. Wannan tsari na tallafi da babban bankin Najeriya gwamnati take amfani da shi don a tallafa ma al'umma. Da yawa al'ummar da suke ƙauyuka, matasa da ke ƙauye da marasa gata ba su samu. Su dai jami'an nan na gwamnati da su da 'ya'yansu za su koma baya su handame waɗannan abubuwa. Babban hanyar da za a bi gwamnati ta tallafa ma talaka kuma tallafi ya kai gare shi shine sauƙaƙa abubuwan unhwanin kowa da kowa. Masana sun ce aikin gona a Najeriya yana iya baiwa kashi 35 daga cikin yawan jama'ar ƙasa aikin yi kuma su wadata, amma yau aikin gona an lalata shi. Masana sun ce masana'antu, irin ƙananan masana'antu ɗin nan, su ma suna iya tallafawa kashi 15 na yawan al'ummar ƙasa su samu wadata da dogaro ga kai. Yau an lalata ƙananan masana'antu. Manyan masana'antu, manyan industries, masaƙu da sauran ma'aikatan ne manya masu ɗaukar ayyuka suna iya ba da kashi 20% na yawan al'ummar ƙasar nan, amma yau an lalata waɗannan abubuwa. Idan baka sauƙaƙa man fetur ba, manomin rani zai sai man fetur ya yi noma, ya noma albasa, tabbas dole ta ƙara kuɗi.
Idan baka sauƙaƙa farashin man fetur da takin zamani ba, manomin ranin da zai noma shinkafa ko albasa ko wani abinci zai sayi takin zamani da tsada, da sai man fetur da tsada, ya yi sufuri da tsada, ya zo ya noma abincin nan dole ya yi tsada. Saboda haka matsawar abinci na tsada, shi kuma talaka ba zai iya saya ba. Matsawar ba zai iya saya ba, talauci zai karu gare shi. Waɗansu mutane sai suka yi ta kawo wata rubabbar dubara cewa a hana shigowa da abinci, cewa a rufe boda, cewa a canda da boda tana buɗe a Najeriya an yi ma wahalar da ake ciki yanzu. To kenan tun da an rufe boda yau shekara 2 kuma ba a samu sauƙi ba, kenan wannan rufe boda.
Amma sauƙin ya danganta. A ita gwamnatin tarayya ana nuna kuɗaɗen shiga da take samu suna ƙaruwa, so arziki na ƙaruwa a sanadin rufe wannan boda da aka yi. So kuma kuɗaɗen nan kuma an samu abin da ake ayyanawa ai da su ne ake yin kasafin kuɗin da za a matalakawa aiki.
Da kuɗaɗen shiga suka ƙaru ga aljihun gwamnati kuma ana kasafin kuɗi da su, talaka sun rage ma talaka raɗaɗin talauci da wahalar da yake ciki. Idan ka auna kafin zuwan shugaba Buhari, lokacin da boda take buɗe ana hada-hada, da yanzu da kuɗaɗen shiga suka ƙaru, ka tambi talaka me zai gaya maka? Zai gaya maka cewa wallahi gara lokacin da boda take buɗe. Saboda haka wannan idan ka kawo gwamnati ta kawo wani tsari, tsarin nan bai yi nasara ya amfani 'yan ƙasa ba, to idan gwamnatin nan tana da hange nesa sai ta canza tsarin nan. Ya zama wajibi gwamnati wannan tsari na rabon kuɗi, a ce a raba ma mutane kuɗi, ta dakatar da shi. Madadin rabon kuɗin nan, ta taimaka a tallafa wajen takin zamani, mutane su samu abin nan, a so kayan noma, a tallafa ma al'umma su yi noma, abu a taimaka ma masu ƙananan masana'antu, kowa ya kawo shaida cewa ni faci nike yi, ga injimina na faci, a tallafa masa. Idan aka yi haka nan za a jama'a za su wadata.
Malam Nasiru, idan na dawo gare ka, wato ɗaya daga cikin matsalolin da ake ganin za su iya hana ko da gwamnati ko gwamnatoci suna son su taimakawa talakawa shine rashin abin da ake cewa data capture ko biometric data. A wani wasu hukumomi ne ko ƙungiyoyi na duniya na agaji suna son su zo su ba da taimako misali a jihar Kano. To amma shin jihar nan ta Kano tana da alƙaluma da rajistar sunayen mutane da misali lambar su ta banki yadda za a tantance cewa eh, wane da aka ce za a ba taimako lallai mutum ne da ran shi yana nan? Wato muddin ba a yi wannan, ba a samu wannan data ba, ko kuma kamar yadda ake cewa ana tsari na rajistar katin 'yan ƙasa wanda kamar wasu ana ganin yana tafiya hawainiya, an dakatar an ci gaba, an dakatar an ci gaba, muddin babu wannan alƙalima ko ƙididdiga, zai wahala gwamnati ta saki jiki ta sa kuɗi, ko kuma koma wa ke son ya taimaka a ce bari ya zo ya sa kuɗin shi, saboda ƙarshen ta kuɗin ba za su kai ga wanda ake son ya samu ba.
To ai ma abin da ake cewa an baro zane tun ran gini mun matazu. Ka zauna a Ingila, ka san yadda tsarin su yake. Abu na farko da ya kamata gwamnati a ce ta tsara shine address system, wato inda gidaje suke da address ɗin mutane da yadda za a iya samun mutum. Na farko kenan, gidaje a tsara su, a yi musu wani hanya da za ka iya samo su. Na biyu shine wannan maganar biometrics da ka yi. Kuma in dai har kamfani kamar MTN yanzu, abinda MTN take da shi na bayanai kan 'yan Najeriya, ba wato hukumomin Najeriya gaba ɗaya kaf ba su da irin wannan bayanan.
Ba MTN kaɗai ba, har da sauran kamfanonin sadarwa.
MTN ita ce tafi kowace, suna da sama da mutum miliyan 90 a Najeriya da suka ɗau Wannan bayanan nasu.
layin waya. Rajista wajen saboda rajistar layin waya.
To wannan yana nufin hukumomin leƙen asiri na Afirka ta Kudu suna da bayanan 'yan Najeriya fiye da hukumominmu na leƙen asiri na
To sai mun yi hatara, saboda ita MTN a ɗauka cewa kamfani ne da ke aikin sadarwa, ba kamfani ba ne da ke leƙen asiri.
Saboda haka kaga akwai yiwuwar kamfanin MTN da kuma su kansu hukumomin Afirka ta Kudu, tun da yawa-yawan irin waɗannan abubuwa tare ake da gwamnati, suna da bayanan 'yan Najeriya fiye da yadda gwamnatin Najeriya take da bayanansu. Kuma tun farko ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta nuna sha'awa wajen samun waɗannan bayanan ita kanta da MTN suke samu.
Kafin ma su samu a gurin al'ummata, domin yin rijistar mutane su fara yin waya da wayoyinsu.
Ko kuma a ce.